Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Lahadi, 14 ga watan Yunin shekara ta 2026 miladiya, wacce ta yi daidai da 28 ga watan Zulhijja. Hijirar Annabin Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447. Dangane da abubuwan da ke zuwa suna dawowa tsawon watanni 35 da Cani ya aiwatar da karan aikin mayar da ƙasa baya, tsarin zamantakewar jama'a sai abin da Allah ya yi. Kima, tsari da daraja da martaba irin ta aikin soji sun rigaya da sun fancakale. Ko a daren Juma'an nan da ta gabata, zakkuwa wayewar safiyar Asabar cikin garin Gegime, 'yan ƙungiyar Boko Haram na ci gaba da tayar da hankalin al'umma, inda suka yi awon gaba da wasu mutane huɗu kamar yadda suka saba yi cikin kwanan nan kan fasinja, kan duk wani wanda ya hita kewayen gari, ko su kame ko su kashe, ba tare da an iya zakkuwa a ba su agaji cikin gaugawa. Haka abin yake a cikin jihar Dosso, inda nan ma al'amura sai ci gaba da ƙara lalacewa suke ta yi. Saboda ko a ranar Talatan nan da ta gabata, 9 ga watan Yunin nan da muke ciki, cikin garin Tanda, wasu mutane ɗauke da makamai sun harma wasu bayin Allah da ke cikin gonaki suna ga yin shibkarsu. Harin da ya yi sanadiyyar salwantar rayuwar mutane shidda waɗanda ba su ci ba su sha ba, ba su san hawa balantana sabka ba. Su kuma a nasu ɓangare, da dama daga cikin mazamna garin Yamai da capital, hannuwansu bisa gaba tun a babban hadarin farko, anguwowi da dama ruwa sun yi ambaliya. Idan ba a manta ba, a jajibirin aiwatar da karan aikin ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata ne, zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya jagoranci ƙaddamar da ayyukan gyaran babban birnin Yamai a zamanantar da shi ta hanyar samar da hanyoyi ingantacci na ƙwarai gangariya da duk abin da ya dace da birnin da ya amsa sunan shi birni. Amma Cani ya zo ya kwance kalar da komi. Sun yi abin ga da ake ce ma kwaɗo ba ka shan ruwa ka ɓata. Yanzu babu abin da suka iya yi sai ginan ramu da lalata hanyoyi a sassa daban-daban na ƙasarmu. Al'umma hatta da 'yan ƙananan yara ke ci gaba da aza ayoyin tambaya a game da wata bahaguwar kalma da Ibro namu mai tonan asid lokacin da yake jawabi a wani taron gangamin jam'iyyar siyasar CNSP tarayya, inda ya yi furucin cewa wai in mutane suka kama ɓarawo su ɗauki hukunci a hannunsu. Maganar da ta saka ruɗani cikin zukatan jama'a yayin da wasu suka fara aiki da ita. Tunda an gani hotunan bidiyo suna yawo a saman shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux, mutane sun kama wani ɓarawon moto ko kuma dai wani wanda ake zargin cewa ɓarawon busashe ne shi, suna cewa ai an ba su umarnin su hallaka shi, su ɗauki doka a hannunsu. Kai ƙarewa da ƙarau har wasu daga cikin uwayen al'umma saraki sun fara furta wannan magana a bainar jama'a. Wai suna masu nunin masu garuruwa da 'yan yatsa a kan cewa duk mai garin da ya kuskura aka kama ɓarawo ya kawo shi gaban sarki, to shi ne abin hukumtawa. To wannan magana ta yamutsa hazo cikin al'umma. Jami'an tsaro FDS da dama suna nan suna ta wayar da hankalin al'umma a game da wannan ingiza mai kan turuwa Da mahaukacin ga na Cani ya wallafa cikin al'umma. Sun ce duk mutumin da ya saki ya ɗauki doka ga hannun shi, hatta kai shi ga hallakar da rayuwar bil'adama, to ya tabbata da ita fa doka makabniya ce, bata san wane balantana kuma wance. Duk wanda ya taka ta, ya tabbata da ta taka shi. Tabbataccen zance, magana Ibro namu mai tanan acid da ita da hauka duk ɗai, domin talaka baya ta da talaka sai dai hugurgusa in zamna. Hukuma ita ke da hurumin yanke hukunci akan duk wani laifin da wani ya aikata, daidai laifin da ya aikata. Amma magana a ce talakawa su ɗauki hukunci gaba gaɗi iya son ransu, wannan abu yana ƙara lalata tsarin zamantakewar jama'a, domin wasu sun iya ma wasu sheri da gangan, musamman ma a daidai wanga lokaci da ake ganin cewa adalci ya zama maraye. To abin tambaya a game da wannan lamari, kan Ibro namu mai tanan acid da kuma wasu daga cikin jagororin al'umma da suka furta wannan kalma, har suna yi ma hakimai barazana cewa duk mai garin da ya kamo ɓarawo ya kawo musu shi da rai, su za su hukunta shi. To doka ta yi aiki a kansu domin daidaita tsarin zamantakewar jama'a, ko kuma a'a, talaka bawan Allah shi kaɗai ne aka iya murtsikewa tsakanin ƙarya da gaskiya? Lokaci shi za ya ba mu babban amsa. Idan muka komo akan batun abubuwan ashan da suka faru sakamakon kalar da komi da Cani ya yi tsakanin fararen hula da jami'an tsaro FDS kin da rayuwarsu ta salwanta, yawansu ya kai 202 cikin watan Mayu kacal, sakamakon hare-haren ta'addanci da kuma taho gama da kuma karkataccen aiki da ake kira da suna bavure. Cikin jihar Tillabéri, hare-haren ta'addanci ɗaya bayan ɗaya har 12 aka aiwatar a cikin watan Mayun da ya gabata, waɗanda suka yi sanadiyyar salwantar rayuwar mutane 144. Jihar Dosso ta fuskanci hare-hare guda shidda waɗanda a dalilinsu rayuwar mutane 52 ta salwanta. Jihar Tawa ta fuskanci hari guda ɗaya wanda ya yi sanadiyar salwantar rayuwar mutane uku. Jihar Zinder hari ɗaya da ya yi sanadiyar salwantar rayuwar mutum ɗaya. Jihar Diffa cikin watan Mayun da ya gabata hari ɗaya da ya sanadiyar salwantar mutum ɗaya. Abin lura a game da abubuwan ashan da suka faru a sanadiyar taɓarɓarewar tsaro cikin jihar Tillabéri kaɗai, an samu kashi 57.1 cikin ɗari, yayin da jihar Dosso ta jimilci kashi 1 cikin huɗu na tashe-tashen hankulan, kimanin kashi 25.6 cikin ɗari. Ƙungiyoyin ta'adda da suka aiwatar da wannan aiki sun haɗa da ƙungiyar ta'adda ta JNIM da ESSP da kuma ƙungiyar EEGS. A dalilinsu rayuwar mutum 151 ta salwanta a cikin watan Mayun da ya gabata. Sai kuma ƙungiyar VDP da ake kira da suna Milis, masu aikin sa kai, waɗanda su kuma a dalilinsu rayuwar mutum 33 ta rigaya ta salwanta. Su kuma bandits armés, 'yan fashi da makami, a dalilinsu mutum uku suka riga mu gidan gaskiya. Sai kuma abin da ake kira da suna bavure da jami'an tsaro FDS ke aiwatarwa. A dalilin shi mutum biyu rayuwarsu ta salwanta tun daga ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata har zakkuwa ranar 30 ga watan Mayun shekara ta 2026. Gaba ɗaya baki ɗaya mutanen da rayuwarsu ta salwanta tsakanin fararen hula da jami'an tsaro FDS Adadinsu ya kai 5,385. Akwai kwa hare-haren da dama da aka ɓoye waɗanda mutane ba su san da su ba. Wannan shine sakamakon karan aikin da Cani ya aiwatar cikin ƙasar mu ta Nijar, domin ya riga ya susuce, shi da kanshi bai san inda za ya dakwawa ba. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.